نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda bisa kaddarawansa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na mai martaba Sarkin Misau, a wannan rana ta 13 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 2 ga watan 3, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya haɗa mu a wannan masallaci, da mu da masu kallon mu da masu sauraron mu, muna roƙon sa ya haɗa mu a cikin Aljannatul Firdausi. Muna roƙon sa ya taimake mu cikin abin da za mu karanta, ya sa Alkur'ani ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Idan ba manta ba, mun tsaya cikin Suratul A'rafi, aya ta 22, faɗin Allah subhanahu wata'ala: qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Malam zai sake komawa daga aya ta 19 saboda alakar ayar, kuma ba mu gama tafsirin ta ba a jiya, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Shine farkon magana. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدليهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يكسفان عليهما من ورق الجنة. وناديهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لهما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Qala rabbana zalamna.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Allah ramma, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya jikan iyaye. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani tun daga faɗin sa wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Adam ya shiga cikin aljanna shi da matarsa Hawwa. An ce su ci duk abin da suke so, banda bishiya Guda ɗaya. Aka ce da su idan sun kusanci wannan bishiya, suka ci wannan bishiya, to za su zamto cikin azzalumai. Sannan shaiɗan ya yi musu waswasi, ya zamar da su. Don me? Liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, saboda ya bayyana abin da suke ɓoyewa na tsiraicinsu. Sai ubangijinsu ya ce, ban hana ku ba, bayan sun ci kenan. Mana fa'akala minha, sai suka ci wannan itaciyar. Da suka ci, sai Ubangiji ya ce, ban hana ku ci ba. To kafin su cin, shaiɗan ya zo ya yaudare su, yana ce musu, ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajarati wa qul lakuma ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Shaiɗan yana gaya musu cewa ba hana ku ku ci wannan itaciya ba, kawai sai dan kada ku zamto mala'iku ko kuma ku dawwama wato a cikin aljanna. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Yayi musu rantsuwa, yake ce musu, tabbas ni ina muku nasiha ne, ina ƙaunar ku ne, ina son ku ne. Fadallahuma bi ghurur. To sai shaiɗan ya yaudare su, ya ruɗe su. Ma'ana shaiɗan ya yaudare su da irin ruɗi nashi. A nan wurin shaiɗan ya yaudari Annabi Adam da matarsa Hauwa'u. Dukkan malaman duniya sun yi ittifaki, sun yarda cewa shaiɗan shine ya yaudari Annabi Adam da Nana Hauwa'u. To amma inda aka saba shine ta wani hanya ne ya bi ya yaudare su. Waɗansu malamai suka ce ya yi magana ne da su baki da baki, saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Shaɗan ya yi musu rantsuwa, wallahi inni lakuma laminan nasihin, ni ina gaya muku wannan maganar da gaske ne, saboda me? Ina muku nasiha ne, ina ƙaunar ku ce. To kaga sai ya zamto yayi musu magana da baki. Idan muka ɗauki wannan fassarar cewa baki da baki ne ya musu magana, to ta yaya aka yi shaiɗan ya shiga cikin aljanna bayan an kore shi? Shine waɗansu malaman tafsiri suka ce Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama ya tsaya a bakin ƙofa, daga nan ne ya yi musu magana, amma bai shiga cikin me, cikin aljannan ba. Waɗansu malaman tafsiri suka kawo wani magana wanda bai inganta ba, suka ce shaɗan ya shiga cikin aljanna, amma ta ina ya shiga? Suka ce ta cikin macijiya. Akwai wata macijiya wadda ya shiga jikinta har ya samu zuwa a wurin Annabi Adam. Amma da yawanci wannan kisoshi ne Isra'iliyat, hadisai ba su tabbatar da su ba, wadda har wannan yasa ake cewa tsakanin mutane Da macizai, tun daga nan ne aka samu gaba, kowa neman ɗan uwansa yake. Maciji ya ganka yana gudu saboda yana ganin cewa wannan abokin gabansa ne. Shi ma mutum in ya ga maciji yana gudunsa saboda yana ganin cewa mai wannan abokin gabansa ne. A waɗannan ƙissoshin Isra'iliyat ne aka dinga mai ɗaukan irin wannan zancen, wanda a musulunce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni idan an ga maciji a kashe shi, da ai maciji dabba ne da yake cutarwa. Sannan kuma ya faɗa cewa idan kun ga maciji a gidajenku, ku yi masa gargaɗi kafin ku kashe shi. Saboda hadisin wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai wani ya shigo. Da ya shigo yana cikin sallah, to sai ya ɗan ji motsi-motsi haka, sai ya gane maciji. Ka san ita maciji ana ganin ta za a fara maciji maciji, ba ma ɓoyewa. To da ya alama ya gane cewa maciji ne, mun ya ɗauki sanda zai kashe, sai ya dakatar da shi, sai ya masa haka ya tsaya. To da ya bari lokacin da ya idar da sallah, sai yake ce masa, to kaga gidan nan? Ya ce akwai wani da ya taɓa zama a wuraren nan. Ya ce wata rana mun tafi yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka tafi wannan yaƙin, akwai wani saurayi ango, ya yi aure bai daɗe da barin matarsa ba. Wannan angon ya ga matarsa. To har zai tafi sai aka ce mishi ba za ka ɗauki makami ba saboda hanya ko wani abu. Sai tafi da makami. Yana zuwa ƙofar gidan shi kawai sai ga amarya a waje. Kasan su Larabawa kishinsu ba irin namu ba ne, suna da kishi mai tsanani. Wannan kishin yasa idan ana magana akan misali tuƙa mota, mata ya halatta su tuƙa mota. Akwai malamin da naje an tambaye shi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mata ya halatta su tuƙa mota? Sai ya ce ku je malaman garin ku su gaya muku, in ya halatta su gaya muku ya halatta. Mu ma ba mun ce aya ne ko hadisi ya haramta ba, amma mu ne muka duba yanayin wurin mu sai suka hana a lokacin. Dalilin kuma shine yawanci suna da kishi ne, yana jawo matsaloli da yawa. Akwai wanda ya ce da wani ya ga fiskan matarsa, wani yana gaya min, wani ya gaya masa ya ce da ya ga fiskan ƴarsa ko matarsa, shi gwara ma ya mutu. Fiska kawai fa. To sai su ce wai idan mace ta hau mota, idan motan ya ɓaci, to ai za ta kira makaniki ne. To makanikin kuma ai namiji ne, ya za a yi wani ya zo ya samu matarsa? To irin waɗannan rikici-rikici rikicin da wasu abubuwa sai sa sai malaman sai suka hana. Ma'ana ba wai sun hana saboda asali haramun ba ne, saboda gudun waɗansu rigima ne. Ko kuma malaman ku za su iya halatta muku saboda wataƙila wannan rigiman ku babu a wurin ku. Sai wannan mutumin sai ya zo ga matarsa a ƙofar gida. Wanda za ku gane suna da kishi sosai. Kawai sai ya ɗauki wannan makamin yayyo kan matar. Ya ganta ƙofar gida, me yasa za ta fito ƙofar gida? Sai ta ce mishi tsaya, ajiye makaminka, ajiye makaminka, shiga ka ga abin da ya fito da ni. To sai ya shiga gida da sauri ya ga waye ne. Yana zuwa sai ya ga wata ƙatotuwar macijiya a shimfiɗe akan gadonsa. To tashinsa yana zuwa kawai sai ya kai mata sara, sai ya dake ta. Yana dukan macijin sai ta tashi, ita ma kuma sai ta cije shi, ta sare shi. To wanda ya rawaito hadisin yake cewa ba a san da shi da macijiyar wane ne ya fara mutuwa ba. Bayan an je an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa a cikin garin Madina akwai aljannu waɗansu sun musulunta. Ma'ana macizai ana iya samun aljannu su rikide Su zamto macizai. To idan kun gansu a gidanku, to ku nemi izininsu, ku musu nasiha, ku gargaɗe su, su fita su bar wannan gidan. Idan wa'annan mutanen kirkin ne, idan aljanu ne, za su iya tafiya abunsu. Idan ba su tafi ba kuma, tukunna sai me? Sai ku kashe shi. Amma idan na jeji ne wannan, in kun gan shi, to wannan babu damuwa, za ku iya kashe shi. Shi ma suna ganin ka masa gargaɗi. Kaga wannan ya zamanto mai tabbas ana samun aljanu suna rikidewa su zamto mai macizai, kuma su yi ta yawo a cikin gidajen mutane. Saboda haka yadda muke yanzu ana ganin maciji, maciji saurin kisa, wani lokaci akwai kuskure a cikin wannan. Kuma waɗansu da yawa za su baka labari, za su ce maka sun zauna a wasu wurare. Misali, wani zai ce maka ya zauna a Yola, wani wuri can, sai a ce maka a wani wurare dai a ce akwai macizai, amma kuma ba sa komai wa mutane. Za a gansu suna rayuwarsu a gida, za a zo a gansu ma, amma wayannan macizan su ba sa me, ba sa cutarwa. To irin wayannan kaga ba za a yi saurin me a kashe su, a cutar da su ba. Saboda haka malamai sai suka yi ta magana akan wannan. Wasu suna cewa me, a ita hayya ita ce ta shiga. To shi yasa ma da aka zo aka ce qul nahbitu minha jami'an, ku sauka gaba ɗaya, da Annabi Adam da Hawwa'u suka ce da me, da macijin. Amma dai wannan maganar gaskiya ba a samu cewa hadisi ingantacce ya nuna cewa macijiya ne ta shiga da Annabi Adam alayhi salam ba. Amma waɗansu malaman tafsiri suka ce waswasi da ya musu shine ai asalin shaiɗan daman yana waswasi wa mutane, yana shiga jinin mutane, yana yawo, kamar da Annabi ya ce inna shaytana yajri li adama majrad dam, yana yawo a cikin jinin mutane. Yanzu mutum yana zaune, shaiɗan sai ya raya masa wani abu a zuciyarsa, ya ta raya masa, kai kaza mana, kai kaza mana, har ya sa shi yayi me, yayi wannan abu. Kuma shaiɗan ne. Wannan shaiɗanin yana gaban ka ne kuna magana da shi? A'a, jefa wa mutum me wannan waswasin yake yi. Wasu suka ce ya jefa musu waswasi ne. Idan ka ɗauki kowanne zai iya ba da a ma'ana. A nan fadallahu ma bi gurur, sai ya ruɗe su, wato ya yaudare su da irin ruɗi nashi. Asalin kalmar adla shine mutum ya jefa wani abu kaman guga, ya ɗebo wani abu. Kamar misali, mutum ne aka ɗauki igiya sai aka ɗaure shi, sai aka wurga shi ana neman ruwa, ana tsananin neman ruwa, kuma akwai zurfi sosai. Sai aka ce to bari a wurga wani a ciki. Da aka wurga shi ya faɗa can cikin ƙasar rijiyan, da ya je sai ya zama bai samu komai ba. To kaga yanzu ya zama to da ya wahala kenan. To shine abin da shaiɗan ya musu, fa adla'in kenan, shine fadallahu mabiguru. Kaga ya ce musu cewa idan sun ci za su zamanto mala'iku, za su dawwama. A ƙarshe kuma sai ya zamanto duk wannan abin da suka je neman babu shi. Kaga ya yaudare su kenan. Shine fadallahu ma bi gurur. Allah ce falamma zaqa shajarata badat lahuma sau'atuhuma. A lokacin da suka ɗanɗani bishiyar, kawai badat lahuma sau'atuhuma, kawai sai tufafinsu kawai sai yayi, ko abin da yake jikinsu sai yayi, ko kuma tsiraicinsu shikenan sai ya bayyana. To kaga a lokacin sun ci itacen, fa akala minha a wani wuri, ko sun ci, su biyun suka ci. To yanzu a cikinsu waye ya fara cin itacen? To waɗansu malaman tafsiri suka ce da shaiɗan ya zo yana ƙoƙarin yaudararsu, abin da ya fara yi shine ita na Hawwa'u ita ya fara yaudara. Ya nuna mata cewa gaskiya yake, ya nuna mata yayi rantsuwa, yana ce mata wannan ni'ima ce wadda me za ta dawwama a ciki. Ka san kuma su mata sun fi maza son hutu. Namiji ai dama ya san shi wahalalle ne, zai.